Amma ba wai ki ɗauki yuƙa ki ce za ki kashe shi ba. Idan kika ɗauki yuƙa zuwa kisa ne, ba ki samu kisa ne ba, ƙarshenta ki gama aure duniya ko? To wa zai ji labarin ke ɗauki yuƙa za ki kashe mijinki, ya sako ki, shi kuma ya aure ki? Eh? Ai kamar labarin nan ne na almara da Hausawa ke basuwa. Wani ya auri wata amarya, ya kawo ta. Daren da aka kawo ta sai ya ga ta jera huluna. Ya ce, "Waɗannan hulunan na mene ne? Ko ke min sayayya huluna ne ya riƙa sa ina kwalliya?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Waccan hulan ta farko ƙaƙa take?" Ta ce, "Ta mijina ne wanda ya yi wafati, shi ne mijina na farko wanda ya wanke ni." Ya ce, "Wannan hular ta biyu fa?" Ta ce, "Ta mijina ne wanda ya wafati. Wannan na uku mijina ne wanda ya mutu. Wannan na huɗu." Har aka kai ga hular ƙarshe, duka mazanta ne waɗanda suka mutu. Sai ɗebe tashi hula ya ce, "To ni kuma gatawa, in ki sake wani aure, in mijin ya tambaye ki, ki ce ta mijinki ne wanda ya gudu."